Ana farawa ne daga ƙirƙirar idea ko zuwa tattara ta ko zuwa gina ta, sannan a yayya kamar a yi ƙwarangwal ɗinta, sannan a zo a yi mata tsoka, a zo a yi mata fata. A wurin ƙirƙira ina jin daɗin ƙirƙira a yayin da nake tafiya, saboda ina passion ɗina ina son astronomy. Yauwa, ina son sha'anin sararin samaniya.
Yeah.
So saboda haka duk lokacin da na shiga shauƙi irin na wannan ina samun idea.
Ideas.
To don haka duk lokacin da zan yi tafiya mai nisa irin zuwa ƙauyenmu ina samun idea. Ko kuma in na samu idea a wannan time ɗin ina ƙoƙarin gina ta. Sai kuma time ɗin da nake bincike. So lokacin da zan rubuta ta kuma wannan kaɗaici nake buƙata da kuma guri mai natsuwa wanda ba zafi ba tsananin sanyi wannan da kuma abin da zan dinga ci.
Kin taɓa yin wata tafiya wata ƙasa kuma rubutu ne ya kai ki? A fina-finai da aka yi, wasu irin fina-finai ne kika rubuta? Kamar yadda kika ce idan kina tafiya in idea ɗin suka zo miki, rubutawa kike yi a take ko kawai ba kya mantawa yana nan? Na kike kai littafin har mutane su fara ma sani? Akwai hanyoyi kamar yanzu fim. Idan ka yi fim za ka tallata fim ɗinka da sauransu. Yaya kuke yi idan kuka rubuta littafi? Da rubutun littafi a yanzu da fina-finan Hausa, wanne ne kike tunani idan aka baki dama aka ce ki zaɓi ɗaya ki rubuta, wanne za ki rubuta? Kin taɓa aiki da kamfani haka da ya ɗauke ki aiki kika koma ƙarƙashin su? Kin yi aiki da su a matsayin marubuciya ko kuma wani abu haka, kuma kina gani kwalliya ta biya kuɗin sabulu?